Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci insha Allah ya za mu kawo muku yacca ƙungiyar Izala ta kama Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙoƙarin ɓatawa marigayi Sheikh Albani Zaria suna tare da ƙoƙarin ja masa zagi a idon mutane, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake kafa wasu hujjoji da Sheikh Albani Zaria, wanda maganganun Sheikh Albani Zaria ya faranta da irin abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake, inji ƙungiyar Izala. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da mai magana da yawun ƙungiyar Izala ta ɓangaren su Kabiru Gombe, su Sheikh Bala Lau, wato ƙungiyar Izalatu Izala ta Kaduna kenan, a ji cikakken bayani daga bakinsa tare da jin zazzafan raddin da yawa Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu kalamai da ya faɗa akan shi Sheikh Albani Zaria da shi Sheikh Kabiru Gombe, wanda wannan malami wanda zai yi raddin nan yana magana ne da yawun ƙungiyar Izala. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kuma wannan aikin da muke yi, ai su ma wajibi ne su yi. Allah ji kan Albani Zaria, aka turo min wani bidiyon sai yake cewa, ya ce malaman ƙasar nan sun ci amanan addini, ga ɓarna ta yi yawa, sun ja baki sun yi shiru abunsu, ba sa magana, ba sa faɗa da wannan ɓarna. Su damuwansu kawai mai za su samu su sa a jikinsu ko kuma su biya buƙatarsu, amma ga ɓarna. Ya ce malamai na Allah ba su haka, malamai na Allah idan abu ya taso suka
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wa ba'du ibadallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah, gaskiya dai tana ta ƙara bayyana. Wannan wani martani ne zan yi zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, musamman abin da yake yi akan dole sai ya cusa malamai a cikin rigima shi da yake ta hauragiya da yake yi, musamman yadda yake ƙoƙari sai ya cusa mai gida na Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe da kuma Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria rahimahullahu wa ghafara lah, da kuma Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan hafizahullahu wa waffaqa. Dr. Idris Abdulaziz da muka ji suna ce ma Dr. Dan Mama, mu ba za mu ce haka ba saboda Allah ya sani mu wannan ba shine tsarin mu ba a cikin wato ainihin raddi da muke masa. Muna masa raddi ne don ya gane cewa ƙofar da yake ƙoƙarin buɗewa na cin mutuncin malamai da cin mutuncin jagorori na addini, ya gane ba daidai ba ne ba, domin abin shi ma kanshi sai abin ya dawo. Wannan kawai shine mu dalilin abin nan, ba wai muna mai raddi ba ne dan mu more, a muna mai raddi ne, raddi wanda yake wato ainihin zai dawo da shi cikin hayyacin shi, dan abin da yake alamu ne baya cikin hayyacin shi yake abubuwan da yake yi. Shi yasa da wannan ne ya koya ma ɗaliban da suke biyo wato ainihin sawun shi, za ga kusan duk haka suke su ma gaba ɗaya, sai ga mutum da ƙarshe ya zama wani zarar zarar ne. Yanzu dai dakta kowa ya in ya lura za ku ga cewa dakta abin da ya kama da manhaji da tsarin da ya kama, tsari ne ya kama na wanda duk mai hankali ya san cewa, da kuma duk wani mai ilimi ya san cewa ba shine tsarin malamai a wajen da'awa da raddi ba. Da haka yanzu dakta tsarin da ya ɗauka, jama'a kowa ya kula da kyau, ya ɗauki tsarin tun da ya fahimci cewa abubuwa da yake yanzu duniyar hankali ta tabbatar da cewa abubuwa da yake rashin hankali ne da kuma rashin wato ainihin natsuwa. Kafin nan dama duniyar ilimi ta tabbatar da abubuwa da yake jahilci ne kawai yake yi. To sai ya zamanto yanzu yana neman wa'inda za a faɗa a mutu tare. Shi yasa yanzu da yake ya abin nan sai yake ta nemo da tsiya, sai ya nemo abin nan, ai can ya ce Malam Abdulrazak ya haifar shi ma abin da yake nan mun zo mun yi raddi akai. To yanzu ya zo yana ta nemo ai Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe hafizahullahu faqa mai gidana, cewa wai ai shi ma ga abin da yake nan, me yasa yan Izalar Jos ba su ce haka ba? Ya ɗauko abin nan Malam Albani, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, shi ma ga irin abubuwa da yake nan. Wanda Dr. Idris Abdulaziz wannan abubuwan da yake yi yana ƙoƙari ne ya jawo ma malaman nan zagi, yana ƙoƙarin ya jawo musu tsinuwa ko kuma ya jawo musu wasu yi musu rashin kunya. A daidai lokacin da duk wanda ya saurara surutai da ya ajiya da sunan huɗu ba, wannan mumbarin nashi na annamimanci, mumbarin shi na surutan banza da wofi, duk wanda ya saurara ka je ka ji musamman abin da minti 40 ɗin nan da ya yi na ƙarshe.
Ka je ka ji abubuwa da zaka ji gaba ɗaya annamimanci ne ake a gurin a cikin surutan shi da yayi, saboda dama tunda mutum ba kan gaskiya yake ba, dole ka rinka samu akwai tufka da warwara a cikin maganar shi. Shi yasa Dr. Idris Abdulaziz yana abubuwa ne yana warware kanshi. A ciki sai yake maganar cewa yana ƙoƙarin wato ainihi ya ce abin ya tsine ma, ko yana nuna wato ainihin kuskuren yan midiya, cewa da yawa suke jawo ana zage shi, ko kuma wasu da sunan malinta suna ƙoƙari suna jawo ana zage shi, sai su ce kaza sai a zage shi. Yace duk wanda yayi abin da aka jawo ya jawo aka zage ni, ban yafe mai ba, Allah ya isa.
Wani ma kawai sai sa wani headline kawai dan masu comment shiga su zage ni. Shi ba dai kirkiro da kansa ba, ban ma san magana ba sai a turo mini. Ban san ta ba. Sai ce me za ku ce? Shikenan. To wanda ya haka aka zage ni, za mu tsaya gaban Allah ran tashin kiyama, kai ka jawo aka zage ni kuma ban yafe maka ba. Ka kirkiro magana da ba ni na faɗa ba, wani ya tsine mini, wani ya la'ance ni. Su kuma yau ka san mutane saboda jahilci, baka san kan magana ba, baka san asalinta ba, ka zo har kana zagi a kai. Abin da ke faruwa kenan. Magabatan mu ba su haka.
Dakta, to kai kuma da kake yin abin da ake zagin malamai kuma ha, yanzu duk malaman sunna na Najeriya kaf wane ne baka sa marasa kunya wa'inda ka wawuntar da tunaninsu ba, wa'inda gaba ɗaya ka abin ka lalatar da tunaninsu, ka wawuntar da wato ainihin kwakwalwarsu da hankalinsu, su wani malami ne ba su zaga ba? Har wasu da suna da ɗan alamun hankali, amma da suka biya ma dakta sai da saukowa mahaukata ba san me suke yi ba. Kasa sun zagi wato ani ƙungiyar Izala a dunkule, kasa sun zagi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, kasa sun zagi Sheikh Abdul Abdulwahab, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, kasa su wani malami ne baka sa su Dr. Birnin Kudu, su Professor Abin Isa Ali Ibrahim Pantami, su Professor Mansur Sokot, duk malaman nan na sunna ba waye wanda baka sa sun zaga ba. Kuma duk kai ne ke zuwa ka ɗauko idan an zo an gutsuro ma annamimanci, an kawo ma annamimanci, kawai sai ka zo ka tsaya. Wani ma saboda tsabar inda ni ina mamakin mutanen da suke tsayawa ma suna sauraron shi wai da suna kuma sun yadda malami ne mai hankali.
Muƙabala, eh, suke magana muƙabala.
An taɓa zama da su a cikin fadar sarkin Juwara.
Sarkin Juwara, Juwara na Plateau State?
A Juwara ne na nan.
Namu na Bauchi?
Yawwa.
Eh.
Lokacin da aka zauna da su za a yi muƙabala.
Aka zauna da yi muƙabala.
Gaba ɗaya jahilci ne ƙararranta, kunya suka sha suka watse mana.
A dole su sha kunya su watse mana. To an taɓa muƙabala da jahilci.
Ta yaya mutum yana kan mambari za a kawo mai magana, a kawo mai annamimanci da gulmoni, nan take hukunci akan ta, kuma ku saboda mahaukata ne ke dahumai daƙiƙai ba ku san me kuke yi ba, kamar yadda yake cewa kalmomin shi ne, saboda ku daƙiƙai ne, jahilai, mahaukata, ba ku san me kuke yi ba. Mutum yanzu nan a kawo mai annamimanci, yanzu ne hukunci, amma saboda kidahumanci da daƙiƙanci kuma duk shikenan ku ɗauka kuna cewa eh, kuma da wannan ku zage mutane. Okay, yanzu kenan dakta, a jawo abin da zai zage ka Allah ya isa baka yahi ba, amma kai ka jawo abin da za a zage bayan Allah, shi kuma wannan haddadi kake ji. Wannan wani abubuwa ne dakta yake duk duniyar yanzu ku lura ku gani, shi yasa duk wani malami za ku ga yayi shiru ya ƙyale dakta, saboda ya san cewa Dr. Idris Abdulaziz bayan akwai jahilci a tare da shi, sannan ko babu ilimi. Yanzu ku duba a cikin surutan da ya a cikin hudubar jiya, ku duba irin abubuwa da yake a ciki, har karar yana faɗar cewa wani jahili ne.
An taɓa muƙabala da jahilci. Yanzu wannan da muƙabala ta yiwu a wajen karanta littafin, muƙabala za ta ƙare. Don dan tsaya ne ce a ka karanta daidai. Ba inda za mu je, ba gaba ba baya, sai ka karanta littafin daidai. To kaga shi ba zai iya karantawa ba, to kaga muƙabala ta ƙare. A bangon littafin muƙabala ta ƙare. Nace wallahi ba za mu ci gaba ba sai ka karanta daidai. In ba za ka iya karanta ba, to tafi jahili a samo wani kuma. In wani ma ya zo ya kakare, ce to aje gaba. Ba za a buɗe littafin ba, tsaya a bangon tukunna. Dan na san aka shiga ciki gam. Wace ba kai kowa ba. Ai yana zuwa ana shiga ciki ya ce inna amrun. In ce a kai ka san inna me take yi? Ka karanta nahu na ɗaya wajibi ma na yan primary.
Yanzu duk duniya, yanzu a Najeriya, yanzu har za a yi magana jahili cikin wanda suka shahara da sunan ilimi, yanzu idan ba a sa Dr. Idris Abdulaziz zuwa za a sa? Ka duba mutumin da muka ce aya bai iya jawowa, nassi idan ya tashi ba daidai yake.
Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina tatatim, sai ka soke ta. Da Allah ce da qad kafara ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunahum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. Ursila ilaihim falanas'alanna al-mursalin wa lanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghafilin. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu.
To wanda ya kasa jawo ayoyin Alkur'ani daidai, ya kasa jawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai, amma shine zai kalli wasu yana ce musu jahilai, har yana cewa ai tun a wajen sunan littafi za mu ce an gama muƙabala. Kai tun a wajen ayoyin da kai a matsayin ka na musulmi ya kamata a ce ka iya Qur'ani, to tun a wajen Alkur'ani za a gano cewa shirme. Yanzu ko aje abin da yake wai yazo yana karatu, ai Annabi Ibrahim da kanshi ya ce wallahi la akidanna asnamakum. Wannan ba Qur'ani ya kai wannan abu ba.
Wallahi tallahi billahi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗa ce wallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, sai da ya rantsuwa ce wallahi tallahi.
In dai aya ce ta cikin suratul anbiya ce waye watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ire-iren wa'annan mu'akhazat da za a kama ka dakta idan har su kace za a bi, wa ya san iyakar su? Kai bashir ne abubuwan da kake jahilci da wauta da rashin tunani su ne gaba ɗaya abin da ka tattara akan su. Sannan uwa uba kana cewa baka yafe ba idan aka yi dalilin da za a zage ka, amma kai gashi kayi sanadiyar da duk ake zagin malamai, oke su sun yafe, kai ne ba za ka yafe ba saboda kayi sanadiyar da aka zage ka. Yanzu ka duba ga dakta, idan kana da adalci dan me zaka kawo abin nan marigayi Malam Awwal Albani Zaria akan wato ani wannan shirman naka? Malam Awwal Albani Zaria duk wanda yake kallon shi yake fahimta shi, in dai yana fahimta shi da tunani da hankali da sani ya kamata, zai fahimci Malam Albani wato mutum ne wanda dole ka gane cewa yana da nasikh, yana da almansukh a cikin wato ainihin tsarin shi. Mu da muke mai kyakkyawar fahimta, abin da muka fahimta kenan. Da haka mu abin da zamu yi maka ta'arifi, zamu define na wato ani Malam Albani a taƙaice, sai mu ce maka Malam Albani mutum ne wanda yana da wato ani annasikh wal mansukh a cikin tsarin tafiyar da da'awarsa. Da haka akwai da'awar da ya a baya da zafi zafi, to amma kuma a lokacin da abubuwa suka ƙara shiga, shekaru suka ƙara tabbata akan wato ani Malam Albani. Malam Albani bawan Allah a lokacin da al'amura da yawa suka buɗe mai, saboda mutum ne mai gaskiya, a iya nahsibuhu wallahu hasibu wala nuzaki ala Allah ahada, mutum ne mai neman gaskiya tsakani da Allah. Shi yasa wasu abubuwan kila da yana nesa da su yake jin su sai musu wani hukunci, amma kuma daga baya sai ya zamanto hukuncin da Malam Albani ya rinka ma abubuwa sun sha bamban. Wannan duk mai adalci abin da zai fahimci Malam Albani akan shi kenan. Tabbas Malam Albani ya zafafa sosai akan wa'inda yake tare da su abokan da'awarsa da wasu daga cikin wa'inda wato an yi saɓani da su a farkon al'amari. Amma kuma daga bayan Malam Albani kowa ya san kafin ya bar duniya sai da Malam Albani ya zamanto duk wannan zafin nashi da wasu abubuwa da yayi, wanda kuma a zafin shi da duk ba irin naka yi ba. So wallahi sai da Allah da ya taimaki Malam Albani duka ya dawo daga wannan ya tanazuli akan wannan wato an yi zafin. Duk mai hankali mai zuciya ta adalci ya san Malam Albani abin da yake nan. Ya ishe ka ka gano yanzu duk wa'innan abubuwan da har Dr. Idris yake sa audio na Malam Albani akan ya abin ya ce ai duk wanda abin ya ce kaza ya ce kaza arne ne, abin shi ai ya ce musu yan bid'a, amma shi Malam Albani ma arnantar da su ya kafirtar da su, dan haka ai kaza. So saboda haka ka lura ka gani, duk Malam Albani yayi wannan zafin. A akwai inda ma ya ce yan izalar Jos ba su da bambanci da yan ɗariƙu, duk wannan maganganun yayi. To amma mai hankali mai bibi al'amura, ba wanda munafunci ake kawo mai da gulma da annamimancin mutane ake kawo mai ba, ya sani cewa Malam Albani yayi wannan hukuncin a can baya, amma daga baya al'amura da suka bayyana a gare shi, ka san da cewa sai da ya zo yayi mubaya'a ma Malam Sani Yahya Jingir. Ka san da cewa mu ɗin da muka fi kusanci da Malam Albani aqidatan wa manhajan, ka san da cewa sai da ya zama to Malam Albani har ya bar duniya ya fi gamsuwa, ya fi natsuwa da su Malam Sani Yahya Jingir fiye da mu. Wannan kowa ya sani, ya fi nuna wala'in shi, tare da cewa mu ba mu tare da abin da tsarin da wato ainihin Izala Jos suke tafiya akan shi, musamman dai wancan tsarin na baya. Amma mu yanzu a iya abin da ke canza da muke musu sun canza na irin abubuwan da yanzu Malam abin da shi Dr. Idris ya mutsu, saboda shi dan rigima ne, shi bai so a zauna lafiya, yana biye ma wawaye wa'inda ba su da tunani, wa'inda su damuwarsu ba a ba su ilimi ba, damuwarsu kawai a zo a yi ta cika majalisa ana ihu, ana ihu, ana wannan, ana mujaddadi. Wannan shine damuwarsu. Ai irin su ne yake ta haukatarwa. Ka lura ga duk ɗalibin ilimi ba za ka shi a cikin majalisin abin da Dr. Idris ba, duk ɗalibin ilimi babu shi. Yasa duk yara duk wa'innan da sunan ɗalibai wai a ƙarƙashin Dr. Idris, ka je ka bincika ka babu wani malami a cikin su, dukkanin su ba ɗalibai ilimi a cikin su. Gaba ɗaya masu irin tunani ne irin nashi. Sai ga wani ma idan da fuska mai ɗan kyau haka, fuska mai ta alamun natsuwa, to da ya zo ya shige ya narke cikin Dr. Idris, to shikenan sai ga shi ma ga dai fuska ta alamun natsuwa, amma kuma da ya magana sai ka ji shi wani abin nan akwai alamun taɓa hankali, kuma wani susutaccen mutum ne. Wannan fa shine abin da yake faruwa yanzu ba. Saboda haka ku lura ku gani cewa duk da ba ma tare da 'Yan izalar Jos akan abin da suke musamman a da na kafirta musulmi, na kin bin su sallah, na kin cin yankansu da waye. Wannan fa duk a jahiliyar baya ne. Wannan kuma kai kanka ba irin jahiliyar da baka yi ba kai Dr. Idris a baya. Da haka daga baya ne kai ma kace ta gyarawa. Shi yasa wasu abubuwan dole su ma suna gyarawa kamar yadda kai ma kake gyarawa. To me laifi kai kana yanzu wayannan abubuwan da kake ta magana akan abin nan Nasa'i Nasa'i kana ta magana. Kada ka manta fa Dr. Idris, maganan Nasa'i Nasa'i da kake magana wannan ko kwana shekara ba ai ba sai da kai ma kace Nisa'i. Yanzu kawai shine a satin da ya wuce ne, abin da sati biyu ko uku da suka wuce shine ba kai ma ka gano cewa ba Nisa'i ake cewa ba Nasa'i ake cewa, amma kuma ka zo kana ce ma wani jahili saboda ya ce Nisa'i, irin kai ma abin da kuma ka ce a shekarar ta wuce duka ba da dadewa ba. Kashi abin da a ce a bincika saboda a daidai sanda ya zamanto wato ani an ta wannan rikice rikicen hawa suna kawo maka abin da suna kawo maka ɗauki, duka abin da ka rinka cewa Nisa'i ka rinka cewa ba Nasa'i ba. Su saboda kai ka rinka cewa abin nan Nisa'i a shekarar nan farko farkonta, amma yanzu da ƙarshe ƙarshe yanzu ka zo ka gano cewa ba Nisa'i ake cewa ba Nasa'i ake cewa, amma kuma ka ce mu wani jahili akai. Da haka su ma ƴan izalar Jos wasu jahiliyat ne wanda aka wuto a can baya sun yi, da haka kuma sun daina tuni. Shi yasa duk su Malam Albani, Malam Abdulrazak Yahya Haifan, mai gida na Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, duka abin da suka yi tun a lokacin wa'azin duk na can baya ne, a lokacin da suke wannan jahiliyar ake musu wa'azi, kuma alhamdulillah sai ya zamanto a bayyana sun daina. To kai kuma da yake dama kai kuda ne, sharri kawai kake nema, mamadin ma da a can ne ka nemi sharrin, a'a wai sai da abin da an riga an wuce, duniyar hankali, duniyar ilimi ta fara dawowa cikin hayyacinta, duniyar Ahlus sunna sun fara dawowa cikin hayyacin, suna fuskanta abin da ke gaban su na rigingimu. Kai kuma ka zo saboda kai baka yi da Ahlus sunna su zauna lafiya ba, har saboda zalunci wai in ka tashi wai ka ce ai kungiyoyi wai su ke raba kan al'umma. Wallahi ƙarya ne wannan maganar. Ai mu yanzu a Najeriya ba wanda ke ƙoƙarin raba kan Ahlus sunna irin Dr. Idris Abdulaziz, saboda shine kadai wanda duk wani malami na sunna ya yadda ya taba shi, amma shi shine ba a yadda ba, mama shi bata yadda a taba shi ba. Shi yasa da zaran ta ga inda za a taba shi za ta yi mai wonin, ta yi mai kashe, ta ce kakka kuskura ka je dan ban so a taba min kai. Amma kuma zai taba wasu, ita mama shi ta ce a ba matsala, sai ta ƙyale shi ya taba, dan duk wanda ya taba ya ci cancance taba, amma wanda bata yadda a taba ba nata, amma duk wanda aka taba to ba matsala. Saboda haka malam abin da Malam Albani kowa ya ji da kyau, Malam Albani hayyaba duniya wallahi ya fi karkata wajen su Malam Sani Yahaya Jingir, kowa ya sani. Shi yasa Malam Albani ya gayyato Malam Sani Yahaya Jingir ya zo masa wato an ziyara, bayan shi ma ya kai mai ziyara kuma ya nuna tare da shi. Kuma akwai wasu wa'azzuka da Malam Albani yayi da ƙarshe ƙarshen rayuwar shi wayanda sai da suka nuna kamar har wato anin ka iya cewa raddi yake ma 'yan izala na Kaduna akan wasu abubuwa da suka yi na wato anin kauce ma 'yan izalar wato anin Jos. Abin da nake so in fahimtar da mutane a nan wajen shine Malam Albani wannan kai tsaye fahimtar mu ɗaya da shi a aqida da kuma manhaji, tsarin mu ɗaya da shi a wato anin aqida da manhaji da yanayin fahimtar mu da wato anin nasosi da yadda ake aiki da sunna ta annabi, wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan kai tsaye fahimtar mu ɗaya da Malam Albani. Amma ka duba ka ga sai da ya zamanto duk da yana da aka san fahimta da su Malam Sani a Jingir, amma har ya bar duniya ya fi nuna wala'in shi, ya fi nuna abin da wato jibinta shi ga suwa, ga su Malam Sani Yahaya Jingir. Kenan idan har za ka yi hukunci da Malam Albani, to dole ko dai in ka tashi ka ɗauko wancan hukuncin nashi na baya, ka kuma ɗauko wancan hukuncin nashi na ƙarshe, ko kuma in ka tashi in gaskiya za ka bi, to ana lura ne da wato ainihin hukuncin da ya zo, domin hukuncin ƙarshe shine yake shafa na farko. Bayan da za a yi na farko ya shafa na ƙarshe, wannan a duniyar ilimi da kuma duniyar masu hankali da kuma duniyar masu wankakken zuciya, wa inda wato ainihin suke neman alkhairi ga kowa ba masu neman sharri ga kowa ba. Don haka dai wannan Dr. Idris, abin da muke so mu nuna mutane, mun riga mun gano abin gano kuma manufarsa. Manufarsa shine a ci mutuncin kowa. Kun ga a ciki ai ga yana abin da ya faɗi a cikin surutan da ya jiya da sunan huɗu ba, ai ya faɗa ya ce ya za ku bar shi kaɗai, wai ya za a yi yan social media ku, ya ce dukkanin ku ɗalibai na ya kamata ku shiga social media, ya za ku bani ni kaɗai a ce ni ne ke yi, kuma duk wanda ya wata magana ku ce ƙarya ne.
Yawwa, kuma ya kamata social media ɗin nan ku riƙa hawa, duk wanda kuka ga yayi wata magana ta ƙarya ko a comment ku nuna masa ƙarya yake, tunda ai faɗa suke da gaskiya, ku kuma sai ku mayar musu da raddi, ba za ku bani ne kaɗai ba. Dan wata magana in ka kalle ta wallahi ƙarya ce, ba ma yi ta ba, kawai ƙarya ne kawai mutum kirkiri ka faɗa. Wani ma kawai sai sa wani headline kawai dan masu comment su shiga su zage ni, shi ba dai kirkiro.
Ka gani ko yanzu abin da yake koya ma yaran shi rashin kunya, duk wanda ya magana. Mu yanzu kaga gashi nan muna yi, ba wani malami na izala da ya samu wannan aikin. Mu ne muka ce muka ga cewa ba za mu yadda ba a taba mana malamai, saboda in aka taba mana malamai ayyuka na alkhairi da suke a dunkule an taba su. Wannan shine kaida, li anna at-ta'na fi an-naqil ta'nun fi al-manqul. In dai zaka soki wanda ya cirato Karatu da ilimi, to yanzu ilimin ma ka soke shi. Dan haka in muka yi da aka soke mana malaman mu gaba ɗaya, to duk abin da suke tare da shi na gaskiya da alkhairi to an soke shi, yasa ba mu yadda ba. Kamar yadda kuma Allah ya nuna mana haka a cikin suratul an'am, qad na'lamu innahu la yuhzinka ko kuma la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukdhibunaka ko la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sun ce ma annabi kaza, sun ce mai abin boka, sun ce mai kaza, amma Allah ya ce ba manzo Allah ba kai ne target ba. Waye target? Ayoyinmu ne target. To haka duk abubuwan da ake malaman ba su ne target ba, addinin da kuma abubuwa da suke tare da shi na alkhairi shine target. Wanda kuma wallahi Dr. Idris Abdulaziz sai dai ka mutu da bakin cikin malaman nan na sunna. Wannan malaman na sunna musamman wa'inda suke shugabanta ƙungiyar Izala, wallahi sai dai ka mutu da bakin cikin su. Kullun alkhairin su karuwa ke, kullun mutane ƙara ƙaunarsu suke, suna ƙara fahimta su. Kuma matsayin da da'awar ta kai da matsayin da ƙungiyar Izala ta kai, wanda shine kake jan haushi, kai ƙungiyar ka ta Dutsen Tanshi bata kai ba, sai dai in mutuwa za ka yi ka mutu har abada insha Allah ta'ala, sai dai ma abin da ya karu yayi gaba yayi gaba. Kullun muna ganin alkhairai saboda Allah ya ga zuciyar bayan Allah nan, Allah ya ga manufarsu, Allah ya ga abin da suke yi na alkhairi. Kai kuwa haka zaka mutu da baka hasada kullun, ga nan sai rudewa kake yi. Ɗalibanka kowa ka gani rudadde, ɗaliban ka je ka bincika ɗalibanka daga masu surutu na yara na kazanta sai masu maganganu na rashin hankali. Ka ji mutum yana cewa shi ma ya kamata abin ya cancanci ya zama annabi. Duk fa wannan shine rashin hankalin da kake koya ma ɗalibanka, daga wai ya cancanci ya zama annabi. Duk irin wannan abubuwan sai ɗalibin da zai zo abin nan kawai daga wuta ta ɗauke kawai ka ji ya zo yana ma mun annabi.
Ni waye imamu ɗin wai waye ne ka ne?
Wani ɗan luwaɗi ne ba.
Allah.
Malam, zan haɗa ka da bana a waya zan maka bayanin ɗan luwaɗi ne zai irin bana wanda ne ba wannan wani ya rantse min da Allah je da daddare ya ce wallahi ɗan luwaɗi ne, kuma ya faɗi min maganar nan a gaban mutane sun kai 10, wanda sun san me kuɗi ne kuma wanda ya masa musu ya dinga zagin imamu, ya ce kuma shi an san zai zaɓi ma.
Wai ɗan gidan waye ne ka ne?
Ɗan gidan Ahmad Tukun ne ba, kanin Abbas ne ba, Abbas wanda ya yi nema takarar nan ba, ɗan gidan Tukur Ahmad ne ba. Ina Abbas wanda ya takarar nan, wanda ya gama jami'atul Islamiyya, uban su ɗaya fa da shi.
Eh, na
Ka tambayi Abbas, in Abbas bai ce ma ɗan luwaɗi ba ne malam ka ƙaryata ni.
Allah.
Abbas da suke uba ɗaya, Abbas da suke uba ɗaya yake labari mawana ya ce wa mawana sun fa sallamar da wannan yaron saboda ɗan luwaɗi ne na yankan shakku. Kuma duk yadda ka faɗan ne.
Ka san wata kalma ta hatsari ma da yi?
Duka ga nan shi ka'idar Allah haka take, ba yadda za a yi ka taɓa bayan Allah ba ce sai Allah ya tona asirinka, duk duniya ta gano manufarka. Shi yasa ɗauke wuta fa aka yi kawai fa, amma alaraman shi ya sa a kunne yana ta abin yana ta yin munafunci na al'umma. So kuma irin wannan wai har wasu kidahumai da ƙiƙai wayanda ba san me suke ba, wa su rinka ɗaukar shi malami, wa ana cewa ai abu da mujaddadi, kai Allah ya kare ka mai gaskiya. Ina gaskiya take? Ku in banda mahaukata ne ku, ta yaya wannan za ku kalle shi ku ce yana da gaskiya? In banda mahaukata ne ku ba daƙiƙai da kidahumai kamar yadda yake cewa, ta yaya mai irin wannan abin wanda za a kawo munafunci yanzu yana kan mimbarin huɗu ba a kawo munafunci kawai magana kuma kai tsaye ku zo ku ɗauke shi har kuna yaɗawa kuma kuna hukunci ma mutane akai. Wannan sai dai kidahumanci da daƙiƙanci. Fatan mu shine Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, ya shiryar da ku. Mu alhamdulillah Allah ya wanke mana zuciyarmu. Duk wani ahlus sunna muna jin cewa ahlus sunna ne, sawa'un abin yana da wani matsayin da mu ba mu kai ba, wallahi ba ma gaba, ba ma hasada da duk irin matsayin da Allah ya ba ahlus sunna, ba ma hasada da wannan. Yasa kowane ahlus sunna namu ne, kuma kowanne lahu ma lahu wa alaihi ma alai, kowanne mun yadda da wato ani matsayin da Allah ya bashi, kowanne muna girma shi, muna mutunta shi. Amma dai ba za mu yadda kawai haka nan kai dan kana da gilli da hiqidi da abin hasada ba ya zamanto kana da shi game da malamin mu, kuma haka nan ka taba su mu ƙyale, ba za mu yadda ba. Kuma wannan tsarin da Dr. Idris ka ɗauko, wannan tsarin da Dr. Idris ka ɗauko na ƙoƙarin sai ka cinkuso wasu malamai dan a zage su, to ba za mu yadda kai wannan ba, dan dole sai mun nuna mutane ƙaryaka da kuma muguwar manufarka. Wallahi sai mun nuna mutane, in Allah ya da mutane ba za su zage su Malam Albani ba, mutane ba za su zage su Malam Kabir Gombe ba, mutane ba za su zage su Malam Al'aban Abdulrazak ya haifan ba, da sauran malaman da kake ta ƙoƙari ka kawo ka sawo su cikin wannan rigiman. Allah da mutane sai sun gano ƙaryaka, sai sun gano manufarka. Ba manufarka shine karantar da mutane, manufarka shine wato ainihin rusa da'awa da rusa duk tsarin duk wani wanda kake ganin wato ainihin ya riga ya maka fincin kau. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya warkar da tunanin mu, ya warkar da kwakwalwar mu. Allah muna roƙonka ya Allah, idan za ka sa mu tsawon rayuwa, ya Allah kada ka jarabce mu da tsawon rayuwa ga tsufa amma babu dattako. Allah kada ka jarabce mu da wannan. Allah kada ka jarabce mu da yawan shekaru.
Amma kuma ya zamanto zuciya irin ta yara. Ya Allah, kaka jarabce mu da wannan. Ya Allah, ka haɗa mu da koda muna da ƙananan shekaru, Allah ka ba mu dattako, ka ba mu hali irin na dattawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗaya daga cikin matasan malaman ƙungiyar Izala 2, Izala ta Kaduna kenan, a yayin da ya fito yin mayar da raddi sakamakon maganganun da Dr. Idris da sakamakon zargin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izala ta yi na cewa yana ƙoƙarin ya ɓata Sheikh Marigayi Sheikh Albani Zaria suna tare da jawo masa zagi a idon mutane da sauran dai maganganu tare da sauran raddi da aka ji wannan malami ya yi ga shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Fatan ma'anan dai Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.